Labari da ɗumi-ɗuminsa game da ɗan wasa Ronald Araujo. Jiya da daddare Deco, wanda yake daraktan wasanni na Barcelona, ya samu zama da Ronald Araujo a wajen wani cin abinci, inda ɗan wasan da kuma support director na Barcelona suka tattauna akan batun da yake ta yamaɗiɗi a yanar gizo-gizo da kuma kafafen yaɗa labarai cewa ɗan wasan zai tashi, inda suka tattauna gemu da gemu, yayin da kowane ɓangare ya ji bayani daga kowane ɓangare, kuma aka samu fahimtar juna tsakanin Barcelona da kuma ɗan wasan, inda aka samu jin daɗi game da martanin da Araujo ya bayar, wanda alamu na farkon nan ke ƙara nunawa game da tabbatar da cewa ɗan wasan ka iya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda FF Follow ya rawaito. 'Yan amana, kun ji daɗin wannan labarin koko kuna so ne ya tashi? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.
Ku tsaya ku ga yadda wata uwa da ɗanta 'yan Madrid suka rufe bajan Madrid bayan sun ga 'yan wasan Barcelona jim kaɗan da caska da Real Madrid, inda 'yan wasan suka ce ba su ɗauki hoto ma da ɗan wasan bai sai sun rufe bajan shi. Lamine Yamal ya rufe kuma ya ɗauki hoto da ɗan wasan. Wasu suna ganin cewa wannan abu da Lamine Yamal ya yi ya kyauta, wasu kuma suna ganin a'a, bai kyauta ba, ai yaro ne. 'Yan amana, me za ku ce? Shin me ya faru ko kuma me kuke gani?
Bayan shafa watanni kimanin 6 da yanka baya buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a yanzu haka dai ta tabbata cewa Christensen ya dawo fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ake sa ran zai soma buga wasan shi na farko a wannan kakar wasan tun bayan dawowar shi daga wannan rauni da ya je mai dogon zango a ranar Lahadin nan mai zuwa a wasan da Barcelona za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, kamar yadda mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya tabbatar da wannan batu a hirar da Hansi Flick ya yi da manema labarai a wasan da Barcelona za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a gobe, inda ya ce dan wasan zai dawo ranar Lahadi. Sai kuma Laporta, a wani babban jawabi da ya gabatar tun bayan sato kasa katsin da aka yi na Pau Victor da kuma ɗan wasa Dani Olmo, shi ma ya bayyana cewa ɗan wasan zai dawo fafata wasa a yanzu haka, yayin da Araujo yake ƙoƙarin tashi, za a iya cewa babu matsala. Ku bayyana mana, 'yan amana, kuna ganin Christensen zai bada abin da ake so? Shin zai dawo da kyan shi na da? Yanzu dai dan wasan ya dawo kuma a shirye yake da ya fafata wasa. Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, 'yan amana, a huta lafiya.
Tun da fari dai Kylian Mbappe ne ya kirawo 'yan sanda minti na 14, amma kuma da Barca suka amsa kira a caji ofis ɗin da ke birnin Jidda, sai labari ya sha bamban.
Inda Barca suka dinga mai da martani ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Ba a jima ba Lamine Yamal ya farke ƙwallo a cikin minti na 22 biyu bayan wani fasin na ƙwarewa da Lewandowski ya fitar masa. Minti na 36 lokaci ne da mai gayya mai babban aiki Lewandowski ya zira ƙwallon da ta sake saka Barca a gaba da ci 2-1 biyu bayan dukan keta da Camavinga ya yi wa Gavi a yadi na 18. Bayan mintuna 3 ne Raphinha ya shigo ɗiban ganimar da Barca ta ci gaba da yi, inda ya zira ƙwallon da ta koma 3-1.
Dawowa daga hutun rabin lokaci da mintuna wayanda ba su gaza a taka kara a karya ba, Raphinha bai tsaya daga nan ba, sai da ya fitar da Alexander Balde wani fasin na je ka ɗibi arziki biyo bayan wani gudun fanfalaki da aka yi, inda Balde bai wata wata ba ya aika ta gidan kifi, inda wasa ya koma 4-1. Haka aka tafi hutun rabin lokaci Barca na da 4, Real Madrid na da 1. Ko da dawowa daga hutun rabin lokaci ne ke da wuya, Raphinha ya ƙara wa Barca ƙwallo a raga, inda ƙwallaye suka bayyana a allo 5-1 rigis. To sai dai wasan ya so ya canza salo bayan an ba wa Szczesny jan kati bayan ya yi sama da shi da Mbappe a wajen yadi na 18. Rodrigo ya yi amfani da bugun tazara tare da rage yawan ƙwallayen zuwa 5-2, wanda kuma a haka aka tashi wasan. A ƙarshen wasan an zaɓi Raphinha a matsayin gwarzon wasan, yayin da aka zaɓi Kounde a matsayin wanda ya lashe kyautar ɗan wasan da ya ba da ƙwallo da aka zura mafi kyau. Yanzu dai ta tabbata Barca su ne suka lashe kofin Spain na Super Cup kuma manyan zakarin ƙasar Spain. 'Yan amana, kun ji daɗin wasan nan? Ku bayyana mana ra'ayi a comment section. Na gode, a huta lafiya.
Mai horar da ƙasar Spain Luis de la Fuente ya ce yana matuƙar farin ciki da ganin yadda 'yan wasan Barca 'yan asalin ƙasar Spain suke haskawa kuma ludayinsu yake kan dawo. Mai horarwar ya ce yana sane da namijin ƙoƙarin da 'yan wasa irin su Casado, Lamine Yamal, Pedri, Dani Olmo, Cubarsi da Fermin Lopez kai har da Ferran Torres suke yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. De La Fuente ya ce ƙofar shi a buɗe take wajen gayyatar 'yan wasa irin su Gavi da Balde domin dawowa cikin tawagar Spain bayan dogon zango ba sa tare da Spain. Daga yanzu zuwa lokacin da za a soma wasannin ƙasa da ƙasa, 'yan wasan za su kasance cikin waɗanda za a iya gayyata domin taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta La Roja ta Spain. 'Yan amana, ya kuke ganin dawowar su Gavi da su Balde cikin tawagar ƙasar Spain? Shin wannan abu ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Wannan rahoto Relebo ce ta rawaito shi. 'Yan amana, ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.